Haƙƙi ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora akan malamai, idan al'umma suka kauce su da su kan hanya, idan al'umma suka zame su gyara musu zama, su faɗakar da su, su yi musu nasiha, su nuna musu daidai, su kwaɗaitar da su da bi, su nuna musu kuskure, su tsoratar da su daga bi. Haƙƙi ne na malamai su ba da shawarwari ingantattu ga al'umma domin al'umma su bi hanya madaidaiciya. Fitintunu guda biyu da suka kunno kai a 'yan kwanakin nan duka suna da alaƙa da cin zarafi ga malaman addinin Musulunci. Fitinar sukar Sheikh Kabir Haruna Gombe da Sheikh Ahmad Suleiman saboda sun halarci bikin taron ko taron cin abincin dare na bikin 'yar gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda hakan ya janyo soke-soke da izgili masu yawan gaske. Fitina ta biyu, fitinar ɗaukar hoto, inda hakan ya janyo cece-kuce. Wasu daga cikin wato ko ɗalibai na suka ga wasu daga cikin malaman addinin Musulunci, ko dai janibin waɗanda suke cewa kada a ɗauki hoto, kamar irin su Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Mun ji irin zagi da cin mutunci da wasu suka yi masa. Abin mamaki, na bibiye su a shafin Facebook, na ga da yawa daga cikin masu zagin Dr. Idris akan cewa kada a ɗauki hoto suna cewa wai a cewar su fa jahilci ne ka iya yadda a ɗauki hoto amma kuma a dasa maka kyamara ana ɗaukar ka bidiyo. Abin mamaki, waɗanda suke waɗannan maganganu ba su san cewa irin su Sheikh Salih Al-Fauzan, ɗaya daga cikin manyan malaman Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, wanda gaba ɗaya Ahlus Sunna suke girmamawa, shi ma fatawarsa daidai ce da ta Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ba. Ba sani cewa Sheikh Awwal Albani Zaria, ɗaya daga cikin gaggan malamai na yammacin Afirka, shi ma wannan ita ce fatawarsa daidai da abin da Dr. Idris yake faɗi ba. Duka wannan jahiltarwar ta haɗa da waɗancan gaggan malamai. Duka uwa uba, jahiltarwar tana iya koma zuwa ga nassoshin da suka haramta hoton ƙarara. Duk wanda zai ce hoto ya halatta, tawili yake yi. Wanda kuma ya ce hoto ya haramta mutlaqan yana tafiya ne akan zahirin nassi. Ba shakka wanda ya tafi akan zahirin nassi ya fi kusa da a tabbatar da shi akan cewa ya bi sunna sama da wanda ya tawili, sai idan akwai dalilai ingantattu masu ƙarfi da suke tabbatar da cewa tawilin wajibi ne. Akalla ko da a ce ɗaukar hoto ya halatta, malamin da ya ce ba zai ɗauka ba ko ya haramta, sai a ce ya yi wara'u, wanda wara'u ya fi zakewa halal amfani da muhimmanci, matuƙar babu wata larura mai ƙarfi wacce take kira da a ainihin zakewa ita wannan halal ɗin. A misali, malamai da dama sun haramta kansu yin kyale-kyale, cin abinci mai daɗi, ba dan wato Allah ya haramta ba. Sun yi haka ne sun taƙaita akan wato cin abin da za su iya rayuwa da abin da za su ci tsiraicin su, ba don komai ba sai don su samu wato kamar natsuwa, su kauce daga abin da zai fizge su daga ainihin wato ko a sakaci da ibada. Misali, an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar riga, wani ya kawo masa riga sabuwa mai kyale-kyale, Annabi yana sallah da ita. Bayan ya gama sallah sai ya cire, ci a maida masa, a karɓo wacce ba ta da kyale-kyale, sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba za ka ce haramun ba ne, amma wala ne. To amma mutane da dama ba su san wannan ba, sun tafi suna izgili da zage-zage. Wani abin mamakin, da yawa daga cikin matasan da suka yi wancan zage-zage ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi su ne dai suka zagi Professor Isa Ali Pantami a lokacin da ya fatawa akan carbi, a lokacin da ya fatawa akan cewa carbi ba biɗa ba ne. Su ɗin ne dai suka riƙa masa izgili suna zagin sa. Kaga kenan ba komai suke so ba, kawai jiran kaɗan suke su zagi wani, ba nufin su shine su taimaki addini ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka zalika shahararren malamin nan na Suleja, wanda ya janyo cece kuce wajen kai wasu mutane wuta tare da maganganu na rashin ladabi ga malamai, duka maganganunsu sun janyo cece kuce. A cikin wannan shirin kai tsaye muna tafa da jawabin Professor Isa Ali Pantami da Sheikh Abdulwahab Abdullah Sharaɗa game da waɗannan fitintunu waɗanda suka kunno kai cikin al'ummar musulmai, waɗanda suka haɗa da cin zarafi ga malamai da kuma ainihin wato ko kafirtawa ko kuma kai mutane wuta. Maganganu ne masu muhimmanci Professor Isa Ali Pantami yayi game da halartar Kabiru Haruna Gombe, Sheikh Kabiru Haruna Gombe wajen wancan taro tare da yin nasiha mai ratsa zuciya. Haka zalika bayanai ne masu muhimmanci a Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna, yayi game da saurin kafirta mutane da kai mutane wuta, irin dai abin da wancan matashi yake yi ɗan Suleja. Yana da muhimmanci mu gabatar muku da waɗannan bidiyoyi a jere domin mu kalle su mu amfana da alkhairin da ke cikin su.
Duk ɗan adam da ya san ka a duniya bai san ka 100% ba. Ko iyalinka ba ta santa 100% ba, ba ta san ka 100% ba. Mai iya yiwa akwai wata nagartarka da ta ɓuya gare ta ko na ta ɓuya gare ka. Kuma mai iya yiwa akwai wata insaniya kasawa naka da ko iyalinka ba ta sani ba. Ko iyali, don me? Don kowane musulmi mumini yana iya yin wani zunubin da Allah zai ɓoye masa har ya rasu ya je filin kiyama babu wanda ya sani.
Shi yasa a hadisin Bukhari, don Allah ya nuna mana yana ƙaunar mumini, yana kishin mutuncin mumini, sai yayi kuskure, sai Allah ya ɓoye kuskuren. Sai mumini ya rasu ya je filin kiyama. Hadisin iya Bukhari, zai zama hadisi na 4408. Idan mumini ya je, sai a tsaye da shi gaba ga Allah, sai Allah ya tambaye shi: "Ka yi laifi kaza rana kaza, ba wanda ya sani?" "Eh Allah, na yi, ba musu." "Rana kaza ma, shekara kaza ga wata kaza, ka yi laifi a waje kaza?" "Wallahi Allah, ya faru haka ne." "Rana kaza ma baki na ya sukuta ya ce kaza." Allah ya gaya masa wannan, sai ce: "Wallahi haka ne Allah, na yi." "Rana kaza ma idan ka yayi kuskuren kaza?" Sai ce: "Wallahi duka Allah, na yi." Sai ya kai matakin da zai rasa hope, kamar ma zai yanke tsammanin tsira. Sai Allah ya ce: "Na keɓance ka ne na maka hisabi ne kaɗai, daga ni sai kai, duk duniya ba mai gani, ko mala'iku ba sa wurin." Sai Allah ya ce: "Na ɓoye wannan sirrin a duniya don kai bawa ne na kware. A yanzu a nan lahira na gafarta maka, je ka aljanna." Shi mumini Allah ma yana kunyarsa, ko a gaban mala'iku ba a mar wannan hisabin. Allah ne yake keɓantuwa da shi, sai ya gaya mar. In kuma ya gama, sai ya ce: "To, a duniya na ɓoye sirrinka, ba wanda ya gani. A nan na yafe maka, je ka aljanna, ba na bukatan kowa ya gani." Shi Allah da kansa yana kunyan mumini, bai ganin kuskurensa ma ya yi ƙoƙarin wani ya gani. Amma yau mu ɗabi'ar mu ba haka ba ne. Malaman addini, za a kira malami wa'azi aka yi, baka san ta aka gayyace shi ba, baka san me aka rubuta invitation letter ba, baka san wani tsari aka yi ba. Kawai ka gan shi a wurin taro, maybe idan ka ga wani abin da kake ga sabon Allah ne, ka fito ka zage shi, ka ce a kwaɗayi ya kai shi wajen dinner, a kwaɗayi ya sa yayi wa'azi. Ka shiga zuciyarsa ka gani ne? Kana ka karanta gayyatar da aka masa? Ka ga bayanin da aka masa? Har mu kai matakin da zuciyar ɗan adam kana hukunci, ka ce a'a, duniya ta kai shi wajen wa'azi, kuma wa'azi yayi. In ya faɗi wata kalma da kake ga ba haka ba ne, yana iya yiwa, amma maybe kana da wani information da shi bayi da shi, kuma shi zai hukunci ne kan abin da ya sani, ba akan abin da bai gani ba. Ka ce a'a, wane kwaɗayi ya kai shi, a'a, wane ba don Allah yake ba, a'a, wane don kaza ne. Zuciyar da mala'iku ba su san me ke cikinta ba sai Allah, amma kai ka sani, har kai hukunci akan zuciyar ɗan adam ba don Allah yayi ba. Wace irin al'umma ce wannan? Kuma wai a haka mai karantar da kai addini ne? Imamun Nawawi rahmatullahi alai ya ce lokacin da muke zuwa koyon karatu wurin malamai, ya ce mukan tashi da safe mu je kasuwa mu yi dakon kaya a kanmu, a biya mu kuɗi, kuɗin ba don mu ci abinci ba, sai mu yi sadaka da kuɗin, sai mu yi alwala, mu yi nafila, mu yi tawassuli ga Allah, mu ce: "Ya Allah, malaman da ke karantar da mu, in ma sun yi kuskure, Allah ka sa idan mu kada ya ga kuskuren, don kada ganin kuskuren ya sa ilimin da zai sa targwa idan mu." Sadaka suke kada Allah ya sa su ga kuskuren masu karantar da su addini. Amma kai hoto za ka gani, sai kai na royin, to ai a can baya mace ce take zaune, to a can ka san me ya kawo ta? Shi mai addini idan yau aka gayyace shi ɗakin bautan gunki yayi wa'azi, ya fahimci maslaha ne, ba zai je shi ba? Fiyayyen halitta ya je temple ma na 'yan duniya a garin Makka ya musu wa'azi. Temple na 'yan duniya yana zuwa majalis nasu yana karantar da su addini. Ai ba wai ana takaita yin wa'azi a wurin biyayya ga Allah ba ne. Ya halatta a je gidan giya a samu 'yan giya a musu wa'azi akan haramci da illolin shan giya. A samu masu shan taba a gaya musu illan shan taba a addinance da kuma a kiwon lafiya da jikinsu. In yau aka gayyaci mai wa'azi White House, sai je shi a Amerika, laifi yayi? Kuma ya dace zama sai duk abin da yake wurin daidai ne da abin da Allah yake so? Ba haka addini yake ba. Kuma wanda ya fi ka sanin Qur'ani, ya haddace Qur'ani, ya shiga gwagwarmayan addini, kuma wai yanzu kai ka fi sanin addinin? A anguwarku ka ci bashin dan wake na karya wajen 1000, ba a biya ka ba, baka biya ba. A anguwarku mai sai da fiya wata yana bin ka bashi. Makwabtanka ba mutum ɗaya da ke faɗan alheri a kanka guda ɗaya. In za a baka shinkafa buhu 100, ba wanda za ka ba buhu ɗaya. Duk wani abu a duniya kai kaman aluja, kai a sama kake. Amma duk wani wanda yaƙin alheri, kai za ka yi comment a kai. Kuma kai a Qur'ani maybe izu 10 baka haddace, fala saddaka wala salla. A tsakaninka da iyalinka kada in aka yi judgment, wallahi ba za ka tsira ba. Kawai tsakaninka da iyalinka, amma baka kula da naka ba, wani kake kallo. Ai malamai sun je wajen wa'azi, a sun tafi wajen dinner. Ka san me aka rubuta musu invitation? Ka san me aka gayyace su? Kuma shi in a wa'azi, shi haƙƙi ne na mai wa'azi komai a speaker ake faɗansa? Shi yanzu wa'azi, iya wa'azi shine duk wata magana a duniya faɗe ta a speaker? Sau da dama malamai sukan je wajen wa'azi su ga wani sabon Allah, su yi wa'azi a fili, su ja waɗanda suka shirya, su ce kaza da kaza kuskure ne, kada a maimaita shi. Haka ake yi.
Ta yaya za a yi mutum ya gayyace ka ga kuskurensa, kuma sai ka tallata kuskuren a duniya maimakon ka gaya masa ya kintsa kuskuren ya gyara? Yanzu muka faɗi bayan Allah na ƙwarai, Allah yakan ɓoye laifinsu har mala'iku bai musu hisabi gaba gare su, shi yake keɓantuwa da su kuma ya gafarta musu ya kai su aljanna. Kuma mafiya yawa masu irin wannan comment da za ka gani ko a social media ko a majalis ko majalisin ilimi, wallahi in za ka bibiye sun fi kowa laifin, saboda shi laifi tudu ne, sai mutum ya hau kan nasa. In ka duba zaman wasu da iyalansu mata kaɗai, ko kare ba zai ci ba, da ɗalibansu babu mutunci. Taimako, mutum ba zai taimakon ɗalibi da 10,000 ba. In ɗan siyasa ne mai irin wannan, wani ba zai taimaka nasa da naira 10,000 ba. Idan 'yan boko ne, wani wanda ke comment a wannan, a cikin almajiransa ba wanda zai iya gani ya taimaka naira 1,000, amma shi zai iya ɓoye nasa ya kalli wasu. Kuma wasu ba ma kuskuren ba ne, tsabar mummunan zato ne. So wannan ba addini ba ne, ba haka ake addini ba. Abin da bai shafe ka ba, takaita akan abin da ya shafe ka. Duk abin da ya ɓuya gare ka, ka yi husnul zanni, yi kyakkyawan zato ka wuce shi, yi kyakkyawan zato. Duk zargin da aka yi wa Nana Aisha a Qur'ani, ai mun gani a Suratul Nur, amma me Allah ya faɗa akai? Ga su innal ladina ja'u bil ifki, amma banda wannan mai faɗa kan zato din? Wa me kace? Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Aya ta nawa a Nur? Jazakallahu khairan. Duk waɗannan ga su na misalai da dama. Abinda baka da ilimi, ka yi kyakkyawan zato ka wuce, yi kyakkyawan zato ka wuce. Haka addini ya karantar da mu. Ina kabarinka ba ɗaya da na mutum ba. In wa'azi za ka yi, kai general wa'azi, kaza yana da kyau, kaza bai da kyau, kai nasiha. Amma kana zaune, iyalinka a gida ka dake ta, ka gurɗata, sirkinka baka ganin girmansa, duk shagunan anguwanka ana bin ka bashi, ɗalibanka a islamiyya wasu ma baka bar su ba, amma kai ka iya comment, ka rubuta wane, ka ce kaza, ka ce kaza. Ba haka addini yake ba. Wasu kuma ba su ma da alaka da addinin, shi ko sallah baya yi, amma duk abin da ya shine zai yi wa malamai hisabi, ai sun tafi waje kaza, ai sun je wa'azi kaza. A'a, idan malami ya je wa'azi gidan giya, laifi yayi? Matukar wa'azin yayi, babu laifi a ciki. Kuma shi malami ma'asumi ne? Ba ma'asumi ba ne. Alkhairansa ne suka fi kurakuransa suka rinjaye su. Allah shi samu wanye lafiya.
Hawarijawa na son kure shi. Shi na ce kai sa'in manzana maza lazi tuhadisun, wani irin hadisi kuke zantar mana su? Wallahi ya kulu ana yana ce innaka man tudhil nara faqad ahzaytahu. Allah ya ce duk wanda ya riga ya shiga da shi wuta, ya riga ya wulakanta shi, yaushe zai fita? Su hawarijawan ka shiga wuta ba za ka fita ba. Ana fada rahama Allah, za a fito da mutane a cikin wuta, shi kuma yana tare da jama'a gungu na hawarijawa. Su wutan ma an fita kara fita. Eh, shi da zuciya kama ni ma kama suna Allah ma. Shi da sai na Jabir na fada za a fito da mutane, yake ta fito da su, shi ya dakatar da Jabir saboda su hawarijawa ne, matasa ne irin masu zafi nan, yanda ake ta kafirta wani su da ba san addini ba. Shi ya ce kai Jabir da kake riyawa kai sahabi manzo Allah ne, ya kake cewa za a fito da shi mutane a cikin wuta? Ba ga yanda Allah ya fada ba ne? Ga abin da Allah ya fada. Allah ya ce innaka man tudhil nara faqad ahzaita. Hakika yau bangi wanda ka shiga da shi a wuta ka wulakanta shi arim nana. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Duk yau ko yaushe ne suke so su sha mai da su. In za a mai da su, to kai sahabin zaka zo ka gaya ma ce za a fito da su a wuta. Saboda haka duk wanda ya shiga wuta ba zai fita ba. A wajen hawarijawa shi ka ce aljannan tasu ce. Duk wanda zai rasa abin da hawari suka yi suka asara, sun kushe malaman wanda ka koya masu, shine Sayyidina Ali da sahabai, sun kafirta su. Da me za su ɗauka addini? Haka ne talibin da yake ta haukansa, a yaushe zai fahimci addini? A cikin wani dan cici na nan yana ta kafirta kowa, karatun ma ba iya gyalla dan cici haka. Ina gani irin yan cici ne, amma Najeriya ba doka, ana kallon su yana zagi kowa, ana ganin kamar addini. Jami'an tsaro suna zuba masa ido.
Haka ake fara abu. Mutum karatu daban, zagi daban, cin mutunci daban, kafirta mutane daban. A gyakunninsa ya daina abin da yake ba tare da wani ya kai karansa ba. Amma ku jami'ansa kuna garshe ya tara wawaya gindinsa, sannan kuna neman gyara kuma lokaci ya wuce. Ya kafirta kowa, ya fito da kowa cikin addini, a shi kadai ne kuma bai masan kawai ba. Ba na saman mutum zai iya alwalan kirki ma wannan yaron. Alwalan kirki ba na saman zai iya, bai ma san me yake yi ba. Ina neman suna ne kuma dan banza zai sha wahala, ba zai je kwata ina ba. Sha Allah ya wulakanta shi mai tuba ba, shirmin banza wofi. Shi ka gani abin da hawarijanci sharri ne. Kaga ayan da ya kawo ya ce kullama aradu an yakhruju. Kaga ya kawo aya ya ce ko yaushe ne yan wuta za su fita, menene minha uidu fiha, a cikin surat sajada kenan, aya 20. Ya ce sha mar masu kai kuma kai wai ka ce sahabi ne kake cewa za a fito da su a wuta. Me za ka ce da wannan aya? Ya manta manzala shi ke fassara aya, ya manta rahama Allah. Akwai ayan kuma da ya kawo wannan yayin da suke fito farko na Allah ya hana su, akwai lokacin za a fito da su. Fama hadha allazi taqulun, to da me kuke cewa kai? Kala fa kala atakra qur'an?
Taqra'u al-Qur'an.
Qultu na'am. Kala fa hal samita bi maqam Muhammad alayhi salam? Kaji manzon Allah, ka san waye manzon Allah? Ka san wanne sahabi na sai nuna masa yani allazi yabasu Allah fi.
yab'athuhu
Qultu na'am. Kala fa innahu maqam Mahmud. Yana da wani maqam Mahmud allazi yukhriju Allah bihi man yukhrijuhu, ya Allah zai fito da su a cikin wuta. Kala suman na'ata wa ba'a siratin wa min marra nas biya. Qal wa khafu an la yakuna ahfaza zalika. Qala ghayra annahu qad za'ama anna qauman yukhrijuna minan nar ba'da an yakunu fiha fayakhrujuna ka'annahum idani samasini. Qala fayadkhulu an-nahra min anhar janna fayagtasiluna fiha fayakhrujuna ka'annahum gartatisi. Fayarja'na faqulna wa waykum atarawna shaykhan yakzib ala rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Ina faɗa wannan karatun hawarija sun ce kun ga wani shehi na ma Allah kariya da manzansa. Farajana fala wallahi ma kharaja minna ghairu rajul wahid aw kama kala abu nai. Ba wanda ya saurare wannan, so duk su hawarijan sun fita sun ce wannan shehi sahabi yana ta kariya, yaushe mutum zai shiga wuta sannan ya fita? Ga Allah ya ce uidu fiha, an riƙe an shake wannan aya kamar da yan Boko Haram suke yi. Ya za a yi a ce Allah ya faɗa cewa koyaushe suke fito sha Allah wannan ayan suka riƙe. Yayin da hawa wannan yan abin na sun ce wa man lam yahkum, Boko Haram ba san kalman da muke fara la ilaha illa shine hukuncin Allah farko, sallan shine hukunci, zakka shine hukunci, hajji shine hukunci, wannan shine hukunci Allah. Ba yanke hannu kawai bane, yanke hannu she ya faru za a yi sa. Amma mun kiyaye wannan rukuni biyar wanda manzo Allah ya ce da bishara, wanda ya kiyaye wannan rukuni biyar dan aljanna ne. Ka zo ka ce mun arna ne. Rukuni biyar haka manzo Allah ya faɗa ma wani sahabi da ya zai tambaye ce ya kiyaye wannan rukuni biyar dan aljanna ne. Manzo Allah ne ba mu wannan confiance. Kai kuma daga ina? She turawa sun zo sun fi ƙarfin mu har yanzu sun sa mutanen mu a ce wanda ya sata ba yanki ma duk wa man lam yakun duk mu ta mu za mu. Muna sallah, muna azumi, muna zakka, kai hatta daura auren da muke hukunci Allah ne. Shi sa Allah ya faɗa ce wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Hukuncin Allah ne, addini ne. Ka zo ka fito da mu a cikin wuta, kuma manzo Allah ya faɗa cewa wanda ya kiyaye wannan rukuni biyan dan aljanna ne. Kai da zaka zo ka yi wanda ka ga ya ce uidu fiha nan a duk wanda suka zazzagi sahabin suka tashi. Hawarijanci kenan, ba sa karatu, ba su da malamai, ba sharri wanda yake fassara addini yadda ya dama, ba shi da malami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.